بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وهل أتاك حديث موسى؟ Ubangiji yana cewa abin ba ku labarin Annabi Musa. Watan shi Annabi Musa yanzu duk abubuwan na tarihin Annabi Musa nan yanzu da za mu shiga karatunsa ya kai wajen shekara 40. A sannan muka ɗan tafi can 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 ƙasa kuma sannan za a faro daga yadda aka haife shi. Yanzu za mu iya yin kanun labaran yadda aka haife shi ne saboda in mun zo jin labaran ko mu ji shi kawai mu wuce shi kenan. Wato shi Annabi Musa ya zo zamanin Fir'auna ne. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'an yastad'ifu
طائفة. يستضعف طائفة يذبح أبناءهم.
يستضعف أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Wato Fir'auna an yi shi, shi bakin ne. Ubangiji sai ce sai ya samu Bani Isra'ila, su ne sai ɗauke su ya mai da su bayansa, ya rarraba su, wayannan suna masa aiki ko wani wannan suna masa aiki ko su ne dai bayi kawai. To sai ya yi mafarki cewa za a wato yaga kamar wani abu haske ya taso ya shiga cikin ƙabilarsu, a yaman ya kona su. Da ya tambaya sai aka ce masa, ai a cikin wannan ƙabilar da kake bautar wannan za a samu wani wanda zai zo ya karya mulkinka. Sai ya ce a'a, to shi ko mulkinsa ai ba zai karyu ba. Saboda haka shi Fir'auna sai ya ba da umarni cewa shi kenan yanzu kawai duk wata Bani Isra'ila ita yi ciki, amma shi za a jira sai an aihu. In an haifi mace a barta, in an haifi namiji a kashe. Kaga shi Namarudu shi kwata-kwata raba matan da mazan aka yi kawai, ba za ma su haɗu ba bare su aihu. Saboda haka sa'a aka yi, baban Annabi Ibrahim an tura shi aika, ya shiga gidan shi ya sha'awar iyali, ya ce Allah ya yi saboda in Allah yana son zai abu, babu dalilin da zai sa ya hana abu. To sai a yayi ta kashe yara, ai dubbai suna ta mutuwa. Sai aka zo aka ce to kai ba wayannan ka san su ne suke mana bauta, yanzu ka ta kashe 'ya'yansu, to gobe wa zai mana bauta ne? Yace to in haka ne ya yarda a shekara guda in an haifi mazan a ba su, shekara ta biyu a kashe maza. To a cikin shekarar da ake bari shi ne shekarar da aka haifi Annabi Haruna ke. To da mun Ubangiji cikin muluka ya da kalbar afsaduha, su sarakuna kullum in ba Allah ba ne ya gyara, dama su masu barna ne. Yasa don ka ga wani shugaban ya ba sai ka yafe masa, dama wannan abu ne a cikin sai masu imani a cikin su wanda Allah ya zaba, Allah ya sa zama wani abu. A shi yasa kuke cewa duk wahalar da ake ciki yanzu a cikin ƙasa, ana wahala ana waye, duka na rigimar na rayuwa ne, ba addini mu aka hana mu yi ba. Yayin da za a samu sarautar da za ta hana ka addini ka, ke ta saka cikin bala'i. Allah ya kiyaye mu. To shikenan sai aka haifi Annabi Musa. Ubangiji yana cewa an ila ila Musa an arbihi fa iza kunta alayhi fa alqi fil yami wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To uwar Annabi Musa sai ta ɗauki ciki, kuma cikin ta ɗauka To da yake dama ana bari sai an haifa ake gani, ba irin wancan ba ne kawai ai ta kashe mutane. To ga ta da ciki dai, an san tana da ciki. To ana tafi, dama ya sa security, ana bibiye, ana kallo, ya dan saka wakilansa. Sai suka ce an matan ko tana da ciki, ba kuma ga ciki ya riga babu ciki kuma. To saboda haka ina abin da ta haifa kuma ba a gani ba. Daga suka shigo irin masu za su bibi ne in ka biya don shi, aka ce da aka haife shi ya kai wajen wata 3 ma bai kuka ba, don ma kar a ji kukansa a zuwa ɗauke shi. To cikin duk abin da ya kamata mace da ta haihu su shigo sun gwada uwar Annabi Musa, sun samu cewa babu alamar ta haihu. To har a wani ƙauye ma ana cewa akwai ruwan zafi da suka shigo ta ji suna zuwa sai ta saka shi a cikin ruwa. To amma da yake kuni bardan wa salamu na duk inda su haka Allah ya kaddaro. To sai da aka saka shi, shikenan da suka zo suka duba suka fita ba su ba suka ɗauka, sai can bayan sun fita sai aka fito da shi. Da aka fito da shi, to Allah sai ya mata wahayi: wa awhayna ila Musa an alqi fa iza kunta alayhi fa alqi fi wa la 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 ilayka ja'ilu min al-mursalin. Duka inda zaki kawai ki yi akwati, ki sa shi a ciki, kawai ki saka shi a cikin ruwa don kogi. In ya tafi can, insha Allah, Allah ya ce za mu dawo miki da shi kuma za mu sa shi ba cikin annabawa. Allah ya riga ya mata alƙawari. To shi kenan, shi kuma Fir'auna a wani karatu yana da ya, shekarun da ya gaba ɗaya bai taɓa haihuwa ba, amma yana da ya mace. Sai ya zama ba ta da lafiya, irin faras irin ciwon nan ne da ba a an duba duk yadda za a yi magani babu. To sai boka ya suka ce mishi a wannan ranar da za a samu Annabi Musa, a wani ƙauye, cewa akwai wata dabba da za a same ta, to yawon wannan dabbar ita ce za ta warkar da yarinya. Zo haka wannan ya zama wannan ranar an saka ido ana jiran abin da zai faru. Ana yi kuwa sai ga akwati na Annabi Musa, aka buɗe aka ga jariri a ciki, amma an ga hannunsa a cikin bakinsa. An ce da wani duk karatun da muka yi, Allah yana shayar da su daga bakin, suna tsotson duk abin da suke so, in ruwa ne, in madara ne, in menene. Kaga dai, amma Allah ma ya ce maka a saka mutum a cikin akwati, ba a yi maganar iska ba. To dai da yake umarnin Allah ne. To banda umarnin Allah, wanda ba a son ya mutu bayan akwati ma ka sa shi a ruwa, a kasan sai umarnin Allah. Wai wani karatu wai da ake cewa, to wai shi Ubangiji karatunsa shi kamar misali maganar Allah baya ne ko baya ne, ba farko ba ƙarshe. To ya ake yi maganar Allah? Sai shi yake cewa ba sai yake cewa wai yanzu ka ji fitsari, wa ya gaya maka ji fitsari? Eh, duk da wani yare aka gaya maka. To haka duk abin da za a yi irin wallahu da wani yare aka gaya, to shine yaren Allah ne. Allah ya mata wahayi. To shikenan da aka ɗauki dana kawo shi abin da dame shi, to amma shi yana kallon yaron ya san akwai tashi, don da aka taɓa aka ɗauki yawo aka saka sai yarinyar ta wanke. To daga nan sai fara ji a cikin sa wannan yaron nan ƙarshen ta shine fa wanda zai zo ya ƙwace wannan mulkin nawa. Amma da yake Allah da ikon shi, da yake Allah da ikon shi ya riga ya kaddara, sai ya haɗa shi. Za mu ci karatunmu a can gaba da Allah ya saka masa wa kaitu alaika muhabbatan minni, sai Allah ya haɗa ita matar Fir'auna da Fir'auna yake jin maganarta, ita kuma sai Allah ya saka mata soyayya da Annabi Musa. Da aka zo aka buɗe aka samu yaro, sai a ko ta aidi ni walaka la ta tulo a sai an fara an take zan walaka. Sai ta ce ai shi kenan da an ba mu da yaro, mu ya adoptin din wannan ya zo mana yaro kenan, sai ya zo mana alheri. To Fir'auna dai shi kam da yake ya san kansa duk da wannan abin da yana yi, ya ga abubuwan mamaki da yawa Annabi Musa yana da shi. To yanzu ga jariri ya zo, to dole ana neman wa zai shayar da shi. Ubangiji yana cewa wa haramna alayhi maradiya min qabl fa qala hal adullukum ala ahli baiti yakunu lakum wa hum lahu nasihun fa qala bi uqsi qusi fa qala fa fasal ya ni fa hum la yashurun. Karatun bayan kenan. A sai ga yaro an sai ya tattara matan gari duka. Kuma abun mamaki, ya kamata in suka ga Annabi Musa ta ai wannan jaririn bai fi wata 3 ba, amma sai Allah ya sa masa wani kwarjini, sai gashi dai sai ana masa kallon ma ɗan shekara 2 ne. To da haka magana ma a ce sabo ne bai taso ba.
Da yake Allah da ikon shi, Allah yana son yi, zaka ji karatu a gaba yadda ya ce wasu aka kari nafsi. To shikenan, to sai ana neman wanda zai sha da yaro. To ita kuma uwar sai ta ce ku si da yake hankalinta kuma sai tashi. Gashi dai Allah ya ce mata za a dawo da shi zai zama annabi, ko ta sa shi a ruwa, amma hankalinta bai kwanta ba, sai ta rikice. Sai ta ce wa ƴarta, ƴar uwarta, ta shiga gari, an ce mata Fatima, ki shiga gari ki ji mana labarin yadda abun yake ciki. Ana yi sai ta ji labarin an samu wani yaro a gidan sarki, amma baya ya ma ƙin karɓan kowane nono. Tana daga can gefe sai take cewa ahli baitin yakfulunahu lakum, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Tace a ni kuwa ina da wata mata mai albarka, don bata isa ta ji tsoro, don akwai inda tace har ta yi tsoro kamar za ta ce ta san uwar, sai Allah ya ce muku rufe bakinta. Sai take ta san wani gida wata mata mai albarka, ita wannan mata duk wanda yake duk inda aka saka mata nono, duk yaron da ya kama nonon ta zai sha. Sai aka ce zai ta zo da shi. Sai aka ja ka zo da uwar Annabi Musa. Da ta zo tana zuwa sai ya kama nono, dama uwarsa ne. To ka gani Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda duk abin da Allah yake son yayi, kar ka tsaya kai ta bata lokacin ka. Ko wani zai yi ka hana shi, ko wani zai yi ka dakata. Kai dai da aka baka tayar ɗinka ne, ina ka daidai gurgudu ka bar wa Allah sauran. Amma don ka ci a hana wannan, a hana wancan, wai don kai ka biya naka buƙatar, ai baka da buƙata sai buƙatar Allah ko? Allah ko bai gaya maka buƙatar abin da zai faru ba. Ka gama haɗa mutanen, ka haɗa abin da za ka haɗa. Allah yau za ka, a'a, zai sa maka wani ciwo, kai baka nan ma za a yi abu, a'a, mutuwa za a yi. To da mai mulki da duk wanda yake da iko zai yi wani abu, ya bar wa Allah, ufawwidu amri ila Allah, ka bar wa Allah, ka fawwala wa Allah al'amari duka, da naka da na kowa. Kai dai ka nemi salama a wajen Allah. To kaga Allah da ikon shi da yake yayi niyyar Musa shi zai halaka Fir'auna, sai Allah kuma ya kawo Musa ya zo gidan Fir'auna, ya ɗauko uwar Fir'auna, ya ɗauko uwar Musa ɗin ta zo gidan, aka ɗauke ta mai shayarwa, ana biyan ta kullum ta ɗauke shi. Don da matar gidan ta ce mata, a a a, ai yanzu ga tunda Allah har Fir'auna ta mata, Fir'auna ce a ke ko kina da ban mamaki, duk matan nan an kawo bai kama nono kowa ba sai naki. Ita ce ai mu zuriyar masu albarka ne, muna da wani ɗan shi a jikinmu da babu yadda za a yi yaro ya zo ba zai kama nono ba, idan haka ba da za ta ce ɗan ne. To ki zo mu baki ɗaki a nan dan ya zama ku ta ce a'a, a dai ban ne riƙa tafiya da shi, in na shayar da shi, ina shayar da shi a wajena, in ana buƙatar shi mu zo da shi. To sai Allah kuma ya ƙara sa wa Musa, Fir'auna kuma yana son shi, amma kuma yana tsoro, saboda in an kawo masa Musa din yana wasa da gemunsa, yakan ja gemun nashi har ya ji zafi wani lokaci. Sai ce kai, wannan ko ba yaron nan ba ne da ake cewa zai halaka ni, ba da iya. Allah ya kaddara, kuma matarsa ta ce kana taɓa shi. Har wata nan sai ce kai, ya ce kai, a zuwa kashe yaron nan, kalas, ni na riga na ga wani ma shi ne ma zai halaka. Ita ce ha ba Allah, wani duk karatu zai zo mana ga ba yaro dan ƙarami wanda ba zai raba tsakanin, a wani karatu a bai raba tsakanin dabino da wuta ba, aka ce a ba zai raba tsakanin kuɗi dirhami da wuta ba. Sai ya ce a kawo a gwada. Sai aka ɗauko gaushin wuta, aka ɗauko in ma dirhamin ne mai zafi, in ma dabinon ne, abu dai da bai zama dai shi ba je wutan ba. An ce da zai kai hannunsa inda ta sai Jibril ya buge hannunsa, ya ɗauko masa wutan, ya ɗauko wuta sai ya sa. To ka gani yaro wanda bai san wuta ba kam, ya ga ɗan da ya san wuta bai saka ne wuta ta kona shi, ta kona masa harshe. Shine in mun je can zaka ji inda yake roƙon Allah a cire, a buɗa mishi wannan harshen nashi. To duk wannan ana nuna mana ka bar wa Allah al'amarinsa. Duk abin da Allah ya ce zai yi, zai yi, illa Allah ya kawo mana cikin alheri. In wahala ne, Allah ya ɗauke mana shi. In alheri ne, Allah ya kawo mana cikin gaggawa yadda yake so. To in ba mu gama ba, kai mun sauri. Shikenan sai ya zo annabi, shikenan aka kubba da wannan. Shikenan Musa ya wuce da rayuwar shi a gidan Fir'auna, ana ta yi dai ido ido, Fir'auna yana kallo yana tashin hankali. To ana nan sai ya fita zai tafi, ya fita gari. Da ya fita gari sai ya samu waɗansu Mutane guda biyu, da ɗan uwansa Isra'ila da Isra'ila da mutum da yake taimakawa da Kibdi suna faɗa. To can ya je taimakawa ɗan uwan nashi, sai fa gaza wa Musa ko fa kaza alai, ya kai hannu ya mari wancan ko ya ture shi, yau ya faɗi, sai ya faɗi ya mutu. To sai yanzu gashi an yi mutuwa, amma an rasa waye ya kashe wannan bawan Allah ne. Saboda shi dai wancan ba zai je ya ce Musa ne ya kashe shi ba, shi kuma Musa dawan ba zai faɗa ba. To ana neman yanzu wanda ya kashe, Musa kuma ya fito. To da aka je, Musa kuma ya ce haza min amali shaytan, wallahi ni ban yi niyan kashe shi, wannan shaytan ne. Ya nemi gafara, fa gafara lahu, filli fa gafara lahu, ya nemi gafara, Allah ya masa gafara. To washe gari sai ya sake ganin shi dai mutumin jiyan nan kuma ya zo yana sake rikici. Ya ce kai ɗin nan, kai innaka lagawi mu kai mu na kai ɗin nan bai kamata ba, kullum kana faɗa faɗa da mutane. Sai ce a Musa, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, in turidu illa jabaran fi jabbaran fil ardi ma turidu an takuna min al-muslimin. To kaga shi kadai ne ya san wannan abu. To da yake yanzu ya ga Musa din da ya ɗauka Musa zai taimake shi, to shi Musa ya ga taimakon gaskiya ne yanzu. Sai ce kai ɗin nan ka cika masifa, je kai kawai ka ga jiyan nan. To ce a Musa, kuma yanzu ka ce kashe ni kamar wanda ka kashe jiya. To ga asiri ya tono. To saboda haka yanzu ka an gano Musa ne ya kashe. To ana nan sai wani bawan Allah ya zo ce to kaga Musa, ka gudu ka fita ka bar garin nan, saboda yanzu ana neman ka da ya turo ka. Fakhruj inni laka min as-sali fita min as-sali Minan nasihina.
ناصحين.
Yace fita, ina maka nasiha, don yanzu ana taro a gari ana neman ka za a kashe ka. To shikenan sai Musa ya fita. To da ya fita kuma ya kama hanya, yake cewa in ya je ni sawa asabi.
خرج منها خائفا يترقب، فخرج منها قال
خائفا يترقب، قال نجني من القوم الظالمين، ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. To falamma fakharaja minha khaifan yatarakkab, sai fita yana tsoro yana dan bubuya. To sai ya ce to Allah najini min alqawmi, to Allah wannan ba gashi yana buya buya, Allah ka sa gudu in fita ba su ganni ba. To sai hanyar Madiyana. Sai ya ce to Allah ina roƙon Allah ka sama wata sama yanzu kan na fita, Allah ka haɗa ni da hanya mai madaidaiciya. To da ya je yana tafiya sai ya je ma'al Madiyana ɗin. To yanzu an kusa a je inda karatu mu zai ci gaba kenan. Da ya zo ma da ma Madiyana an kala sai ya biya ya je waje da
من الناس يسقون.
من الجاري وجد من الناس يسقون وجد من دون امرأتان تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير. To bayan da ya shigo sai sa mutane suna shayarwa, wato mutane suna ɗiban ruwa suna shayar da dabbobinsu. Daga can gefe sai ga waɗansu 'yan mata guda biyu su suna zaune a gefe. Sai ya ce lafiya ku? Ya ce a'a, ai mu yanzu jira muke wayannan maza ba za mu yi turariya da su ba, muna jira su gama sai kuma mu zo mu sha ruwa, mu sha da dabbobi mu. Amma kuma mu abin da ya sa babanmu Shehu Kabir dattijo ne, shi ba zai iya ba, kuma ba mu da wani namiji, mu ne muke yi. To shi kenan shi annabi sai to yanzu ya za a yi kenan? Amma akwai wata rijiya a can, akwai wani dutse, sai ƙarfin mutum 10 za su iya daga wannan dutsen sannan a ɗibi ruwan. Sai ce a kai shi a gefe. Da ya je Musa a hannunsa shi ɗaya sai ya cire wannan dutsen, sai ya jawo musu ruwa, sai suka sha ruwa. Yana gama shan ruwan nan sai ya koma gefe, rabbi ni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To can ita kuma da suka koma ita su yaran matan da suka ce ya aka yi ka dawo da wuri yau? Suka ce a ai alhamdulillah, ai mun samu wani ne wanda ya taimaka mana. A ne kayan take cewa ai mun samu wani ne wanda ya sa muka gano ba.
وجدنا آتا.
Wajen da ga ana ya fasaqila ma summa tawalli ila zilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wajada ما على على السياء قالت إني أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت فلما جاءه قص عليه قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قال يا أبت يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
فجاءت إحداهما إحداهما يا إن خير
To shikenan da suka dawo, shi ya koma can yana addu'a. To sai ɗaya daga cikin matan sai ta taho, ta zo cewa ka zo babanmu yana don ta lura kamar da alaman yunwa, don kwanakin da ya yi nan kamar dai ma akwai guziri, guziri ya kare. Sai ta ce masa to ka zo babanmu ina biya da laifi zaka ajiyar masa kai ta rana, babanmu ya ce ka zo saboda ya biya ka shayar da mu da kai. To ta zo da shi. To falamma ja da ya zo sai ba shi labari gaba ɗaya.
Sai ya ce za ka kafa najauta min al-qawmi zalimin qala ce jama'a. To sai najauta min al-qawmi, sai ba shi labari ga yadda aka yi, wallahi abin da ya faru gashi gashi da wajen Fir'auna, a mun ka na kashe wani, ga yadda cikin kuskure gashi ta ba komai, Allah yadda za ka samu sauƙi a nan. Allah zai cire najauta min al-qawmi, zai cire ka daga hannun azzalimai, zai cece ka. To shi ne sai ɗaya cikin yaran ‘yan matan ta ce wallahi babu wannan mutum ya kamata a ɗauke shi haya don yana da ƙarfi kuma yana da amana. Sai ce to shi kenan. Sai wajen ta ƙafi
قال يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
ƙalace yau ma ya قال إذا متى هاتين على أن تجري ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Yace to shi kenan yanzu kan baban ya yarda zai ɗauke shi. Sai to amma abin da za ka yi, zan auren maka ɗaya daga cikin wayannan 'yan mata ɗin a cikinsu, amma za ka yi mini aikin shekara 8, amma kuma ka cika mini, ka cika ya kai shekara 10 ya yi daidai. Sai ya ce insha Allah min as-sabirin. Ya ce ba damuwa, zai da shi za a yi. To shi ke to yanzu an yi aure, ya gama shekarunsa guda 10, yanzu ya kama hanya kenan zai tafi wajen mahaifiyarsa ko zai je yan uwan shi a Misra, zai bar Madiyana da shi da matar tashi da mai musu aiki. To sai ya zama shi Annabi Musa mutum ne mai kishi, in ana tafiya da daddare da matansa ake tafiya, to inda rana kuma sai ya dan je can ya biya bai son a ga iyalin shi. To sai ya zo karɓa ta tafi ta bar shi, da ya zo bai san hanya ba sai ya kama hanya yana tafiya. To ga tafiya, ga dare, ga ruwa, ga sanyi, ga iyali kuma aihuwa ta samu jego. To saboda haka yanzu ana neman wutar da za a ji ɗumi ko kuma a samu hanya da an bata, ana kuma neman wanda zai nuna hanya. To shine wannan waƙa ta hadisi Musa. To shine Ubangiji to har mu baka kana da labarin Annabi Musa. Na.
إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Qala li ahlihim kusu izra nara fa qala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala an-nari huda. To sai ya ce wa matan shi, ya dai ya hango haske, sai ya ce wa iyalin in kusu na jira a nan, ni yanzu zan je ga wuta nan na hango, wataƙila in je in zo mana da ko gaushi min habi kabasin, gaushi ko kayan abun nan na wuta wanda za mu ji ɗumi, au alal nari, ko kuma a wannan wuta tunda dai ga wuta tana ci haske, wataƙila na samu wanda zai zo ya nuna mana hanya. Wato in mun je dai biyun ɗaya ne, kawo mana wuta a ji ɗumi, sannan kuma mu samu wanda zai nuna mana hanya. Kamar yadda lokacin da guziri ya ƙare wa Annabi Isma'ila da mahaifiyar shi Hajara, to ai haka ita kuma sai ta tashi tana hawa Safa da Marwa cewa ko za ta ga alamar ruwa. To da Allah ya kawo ruwan, sai Allah ya kawo ɗansu tsuntsaye, su kuma tsuntsaye ne suka zama alama. Da karabka suka zo wucewa suka ga tsuntsaye, kace wannan tsuntsayen duk inda suke akwai mutum, akwai ruwa. To kaga Allah ya kawo alamar ruwa. To shi ma Musa abin da yake buƙata yanzu wuta ne. Ko da an je wajen ba a samu wuta ba, amma tun da Allah ya san wuta yake so, ko yana neman shi Allah ya nuna to gashi nan, to za a je, yanzu za a je wajen kenan. Yace ku jira a nan, inni anasu naran da Allah atiku min habi qabas, yanzu muku da gaushi na wuta a alan nari wuta, ko a nan wajen wutan mu samu wanda zai nuna mana hanya.
فلما أتاها نودي يا موسى.
Falamma ataha nudiya ya Musa. Lokacin da ya iso kuma jikin wuta, sai aka ce masa ya Musa, sai ya ji murya yana fitowa daga cikin bishiya.
إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas. Sai ji kawai a cikin bishiya tana fito masa ya Musa, inni ana rabbuka, ni Ubangijinka, Fakhlana alayka, ka cire takalman ka yanzu ka shiga wannan wadin, wannan korama, wannan mai albarka, ka shiga wajen. Aka ce ya cire takalman ne don ya samu albarkan wajen. Innaka bil wadi muqaddas tuwa, don waje mai girma mai daraja tuwa. Na'am.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Kaji yanzu ana magana da Allah ne. Wa ana tartuka fastami lima yuha. Ya Musa, ni na zaɓe ka, yanzu ka saurara ka ji magana, watan ka ji bayani ko ka ji wahayi.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata li zikra. Innani ana Allah, ita to ni ne Allah nake magana da kai. La ilaha illa fa'budni, ka bauta mini, wa aqim salata li zikri, sannan ka tsaye da sallah da zikiri ta ce da alqur'ani wanda kace da ambatona da tunani. Wato shi yasa ita sallah ta ce babbar abin da ake ibada da ita tun da muka taso, tun daga cikin suratul Kahfi kake sallan nan, sallan nan, sallan nan. Wala ka jama'a, kar ayi wasa da sallah, a riƙe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce tsakanin bambancin mu da mu da kafirai. Sannan kai ɗin nan kana ganawa ne da Allah. Sannan a yi ƙoƙari a san yadda ake tsarki, yadda ake wankan janaba, yadda ake don ka zo kana in wanda ya sallah, wa man salla bi ghairi wudu'in ko amidan fa huwa kafirun ne zo karatun nasu. Yace wanda ya sallah ba amidan ko ya yi sallah, ya zo ya yi sallah ba ta alola ba da gangan, ba an ce kafiri ba, ai ba sallah tunda ba alola ko tunda daga kai ba taimama kai ba, da gangan kawai ba ka zama kai alola ba ko ba taimama kai ba, sallah ce wannan. To saboda haka sallan nan tana da abubuwa, ka nemi sharuɗanta, ka fara neman alola, tsarki tukunna ya yake. Kar ka zauna shi fa addinin nan ba maganan wasu ne fa abin da Allah ya aiko mu yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba dan ana sassauta masa ya sassauta ba, ai shi ya ce babu abin da Allah ya umurce shi zuwa yi a duniya sai ibada. Ya ba mai ibada kawai, Allah ya ce ka sha har ka sha wahala. Saboda haka kai kuma tun da duk abin da za ka yi, ka sai da ka san hukunci, ko ka san hukuncin abu, ka fara sanin tsarki ya yake, tsarki haddasi da gabas ya tsarki yake, ya ake, ya alwala ake ruwa, ya za ka yi ta, ka san farillan alwala, sunnoninta, mustahabbanta, duka ka sani alwala da ta yi kyau. In alwala ta yi kyau, shi kuma sannan ne za ka da sallah. Sannan sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka yin gaggawa, a'a, in lokacin sallah ya ka tashi kai sallah cikin nutsuwa. In ka same ta a jam'i ka yi da jam'i. Shi yasa ya ce in zaka zo jam'i ba kar ka zo da irin gudu a ka zo da hankali, abin da ka samu ba mutum ya ta gudu raka zai bar alwalan ma wani bawan Allah irin mu ba zai yi ba sai ya ga alaman saurawa raka ta ƙarshe, ko don yau wata limamin yana jan karatu da yawa, ya zai zo da zai sauri yana zuwa sai a ka zo. Manzo sai ce ka zo da hankali, saboda kar kana wannan gudun ma alwalan ka ta warware baka sani ba. Ka zo cikin nutsuwa, ka bi abin da ka samu. In ka same ta duka fa illa alhamdu, in baka same ta abin da ka rasa ka cika. Saboda ka sallah kuma ita ce komai a cikin ta, akwai tasbihi, akwai aiki da jiki, saboda komai yana cikin ta. Wa aqimi salata li zikri, ka tsaye da sallah da ambato na, kuma ka riƙa tunani a cikin sallah ne.
إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Inna sa'ata atiyatu nakad ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Yace inna sa'ata, jama'a, tashin alkiyama za ta zo, atiyatu akadu tukfiha, Allah ya ce muna ɓoye ta ne, litujza kullu nafsin bima tas'a, watan saboda mu ɓoye hatta mutuwar kowa yanzu bai san inda za ta ci ga za ka mutu gobe ko nan da shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 10 aka ce za ka an faɗi rana, to kana cikin tashin hankali. To sai Allah ya ce mun ɓoye ta ne litujza kullu nafsin bima tas'a, saboda kowace rai ta zo abinda ta yi, wa anna sa'yahu sawfa yura ko summa yujzahu jaza'al awfa. Kowane rai ta zo, man amila salihan fali nafsi, ko kuma man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran. Allah ya koye ne litujza kullu nafsin ma tasa Wato ya ɓoye ne saboda kowace rai ta zo ran da za ta mutu, ta mutu ranar lahira, ran tashi alkiyama, ta zo da aikinta. Wanda ya zo da aiki mai kyau, fa lillahi alhamdu, Allah ya saka mu ga aiki. Wanda ya zo da aiki mara kyau, Allah ya kiyaye mu, shi ma ga aiki. Yasa Allah ya ɓoye da mutuwar da ranar kiyama duka aka ɓoye. Saboda ko da wannan sai da aka ce masa sa'atu, sai ta mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisi aka ce me yake shi tashi alkiyama, ya ce ai wanda ake tambayar ya fi sanin mai tambaya, wato wanda ake tambayar ya fi sanin wanda yake tambaya. Wato to shine Allah ya koyi tashin kiyama ne da mutuwa duka don ya jarrabe mu, ya ga cewa to yaya za mu yi aiki. Ko kuma mutum kaga misali yanzu sai aka ce mutum zai mutu, a ce a faɗi kwanaki, kawai sai ya ƙi sallansa, ya tatsiye shi, ya tatsiye shi, ya ta abubuwan shi, kuma ya san cewa ai gobe ne zai mutu, ya san lokaci, kawai sai ya bari sai gobe, kawai sai ya fara sallah. Kaga shi kenan ya tafi a wannan ko. To Allah duk ya koyi irin wannan ne. To shine Allah ya taimake mu.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Kar ka yadda wanda bai imani da lahira ba ya hana ka ɓoye ya kiya ya ce wato ya ɗauki hankalinka daga al'amarin lahira. Kar ka yadda ba daga abu ka gane cewa zai kawo maka wasa, fita fitar ka bashi. Kar ka yadda wanda wato shi bai yadda da lahira. Akwai wanda ba sai yadda da lahira ba, akwai wanda tun zaman da a yanzu ma barka da Allah in an mutu kawai shi ke sha shagalinka kawai, in an mutu shi kenan ba abin da zai faru. Wannan cikin wanda ba su imani da Allah ba kenan. Wanda za ka Ubangiji la yasraka na man la yu'minu biha. Kar ka yadda wanda makiyinta, wanda hankalinsa ya ɗauke ka hankalinka daga kai, wata ba hawa shikenan ya biye wa son zuciyar shi, fatar da halaka, zai halakar da kanshi.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Yanzu fa a za a fara magana kenan. Yace Musa, menene a hannun damanka? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene kake riƙe da shi a hannun damanka ne?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li ma'arib ukhra. Qala hiya asaya, ya ce sanda ce a hannuna, atawakkau alaiha, ina dogara da ita, ko ina irin abun mun na Fulani ana saka ta a wuya, ana da yadda ake da yana irin masu kiwo, kaga suna riƙe, bayan sun riƙe ta a hannu ko sukan sa ta haka a wuyarsu. Eh, a tawakka da ahushu biha ala ganami. Sannan ita wannan sandar da ita in muka je kiwo dabbobi na ita nake kaɗo musu ganye da sauran abubuwa, da idan sandar da ita kuma nake ala ganami, kuma wala hum aribul ukra. Sannan akwai abubuwa kuma da nake da ita da yawa. A in an ce ko ruwa yake so in ya danna sandan sai ruwa ya fito, ko abinci yake so da sandan da in ya danna, ita sanda ita ce komai da komansa.
قال ألقها يا موسى.
Sai Ubangiji ya ce alhamdulillah, to yanzu kam ka gaya mana naka, tarihin fara alkiya ya Musa, to shi kenan ka yada ita a ƙasa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Falqaha fa iza hiya hayyatun tasa. Yana sake sanda kawai sai sanda ta zama macijiya, kawai sai ta fara wuwa ta fara motsi irin na macizai. Eh, fa iza hiya tasa.
قال خذها ولا تخف.
Qala kuza wala takaf. Wato yanzu ana masa demonstration ne, demonstration kuke kiransa ko? In a fara yin abu kamun aje a yi na gaskiya kan. Wato yanzu Ubangiji kaga misali yanzu a ce ba nuna masa wannan sandan batun, yanzu aka je kawai aka sake ta, kaga da shi da kafirin addu sai su gudu. Misali yanzu ba shi ya sai masa yana sai demonstration ɗinsa, a nuna masa yadda zai yi in an je. To saboda haka sai aka ce ya ta zama babban maciziya kuma ta fara wurin na macizai. Sai Allah ya ce kuza la takhaf. Da an ce har ya fara zai zo zo doke ta ɗauka kansa, yana ɗaukar ta kawai sai ta zama yadda take. Allah ya ce kar ka ji tsoro, la takhaf, kar ka ji tsoro. Sai ya ɗauki sandarsa bayan ta zama macijiyar, sai da aka ce ba wanda yake ɗaukan wanda zai ɗauki maciji da ransa shine namiji.
To shine sai Allah ya ce ɗauke ta, sai ya ɗauki sandan, sai ta koma sanda normal yadda take da. Wala takaf na wasu ai ba ƙara zamanin ƙara sanidu wal kai ne kace ko za wala.
قال خذها ولا تخف.
Sanidu.
سنعيدها سيرتها الأولى.
To ku za kar ka ji tsoron wannan maciji da ya gani, ka ɗauka sanidu sirata, sai Allah sai muka maida ta zama ta koma yadda take da. Ya daga cikin irin mutane masu ciwon kafa nan da sauransu, ana ce sanidu sirata kula, ana shafawa, ana shafawa, ana dan ana wannan addu'ar da niyan Allah ya sa a samu sauƙi. Sanidu sirata kula, ta koma yadda take da, sanda sai koma yadda yake da.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. Sai aka sa to yanzu ka sa hannunka, yanzu daga lajin nahi ka sa hannunka na hagu a cikin hannun dama, ta khuruj bayda, yana fitowa za ta zama haske. Wato kamar yanzu sai ka ce irin su mai kira wannan abun nan ne, wannan abun da mai sola ko kamar irin sola ɗin nan, ya ce in ka sa hannunka kawai zai fito haske ne. Bayda min gairi su'in, ya ce karkaji, ya ce za ta fito farasat, ba wani baki baki ko wani abu. Ita ma aya ce cikin ayoyinmu. Wato kaga yanzu sanda aya ce ko min ayatin al-kubra. Ita ma kaga yanzu shi ma yanzu kuma ga ta bai da min gairi su'i, ka ciro hannunka, ka sa hannunka ka fito da shi ka riƙa haskawa walwal haka, to shi ma yana cikin ayoyinmu na.
لنريك من آياتنا الكبرى.
To wayannan Allah ya ce saboda nuriyaka min ayatina al-kubra, saboda mu nuna maka wayannan ayoyin mu suna ga cikin manyan ayoyin mu guda tara da muka aika wa Annabi Musa din.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Wannan wato da kana da min gairu sun ayatul kubra. To haka mun samu menene? An samu sanda, ayoyi tara din, an samu hannu haske, sai ko wani kaza mis bisini na wa nafsi su ma ko wa nafsi min samarati, aga huɗu kenan. Can kuma ya ce ba tana ne mutubana wal jarada wal kumala wal dafadi ayatul mufassilat wal dama ayatul mufassilat.
والدم.
Yace bayan can an dai yanzu an bisinina yunwa giran wa nafsi min samarati, Allah ya jarrabe su da 'ya'yan bishiyoyi duka suka daina amfani. To kaga an samu ga sanda ayoyi ne na Allah, ga hannu mai haske, ga shekaru, ga abun nan da fari. To sai aka dawo a wata aya kuma cikin suratul A'raf ne gida suna ne tufana, aka so ruwa ko ina, aka tufana wal jarada da fari ko ina, wal kummala sai zo musu wal kummala da kwakwata kwakwata kawai ko ina, wadda ba wadda fadiya kwaɗi ta ko ta ina, kwaɗi kwaɗi kawai ko ina, kwaɗi ko ina kwaɗi. Duk wannan ana tura, amma wannan abun ba duk ba bani Isra'ila ba, su kibdawan nan masu bawa bani Isra'ila su ne Allah yake jarraba da wannan abubuwan. Waddama da jini da muka da muka yi kwanan baya, duk abin da za su duk komai jini kawai, ruwa ne jini. Sai ya zo ya samu bani Isra'ila, Allah ka taimake ni, mu ga jini muke sha, ka taimake ni da Allah. Sai shi bani Isra'ila ya ɗauko masa ruwa, sai ya zo kusa da bakin sai ya zama jinin da Allah da yake su Allah yake son ya jarraba. To kaji ayoyi guda tara kenan. To yanzu za a yi magana wajen Fir'auna. Me ya ce?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Izaba ila fir'auna innahu tagha. Allah ya to yanzu ka fa zan ba da aiki, to ka tafi wajen Fir'auna, innahu daga ya zama watan ya zama mutakabbiri, ya wuce iyaka.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Yace qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nasbihaka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Yace ya rabbi ishrah li sadri, Allah ka mun din kirjina, saboda a ga shi annabi cewa kai alam na sharaha laka sadraka, shi wannan cewa kai ya ce Allah ya sa li sadri, saboda yana da matsi a cikin kirjinsa. Musa yanzu nan shi yasa lokacin da Karuna ya bata masa rai, Karuna kaji shi ya nemi Annabi Musa ya masa addu'a ya zama mai arziki. To ka san da yawa mutane in mutum ne maka kaga ka mutum shi ya maka hanya ka zama wani abu, yawanci in ba Allah ya gyara sai ya ga kuma shi kake son ka zo ka rama ka nemi karya shi wanda ya taimake ka kai abu sai ka dawo.